Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, da fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya da nishaɗi tare da annashuwa kamar dai yadda kuka sani. Sunana Abida Adam. Yau na zo mana da topic ne nan mai ma'ana kuma mai amfani a gare mu gaba ɗaya. Wanda kuma topic ɗin nan yana shafar rayuwar al'umma, zamantakewar mu na yau da kullum. Wato wannan topic ɗin ba komai ba ne face yaudara da cin amana. Na san da cewa kowa ya san kalmar yaudara da cin amana. In ba a yaudare ka ba, an ci amananka. In ba a ci amananka ba, an yaudare ka. Dole kanka kai yanda kake a yanzu, dole ka wuce wannan limit ɗin. Sai an maka ɗayan biyu, ko ka yi biyo ta nan ne. To da farko dai zan kasa wannan topic ɗin namu ta ɓangare uku, wato yaudara tsakanin mata da miji, ko cin amana tsakanin mata da miji, ko kuwa yaudara tsakanin saurayi da budurwa, ko kuma yaudara tsakanin ƙawa da ƙawa ko aboki da aboki. Da farko dai zan ɗauki wanda na saka shi a farko, wato yaudara tsakanin mata da miji ko cin amana. In aka ce mata da miji dai, kowa ya san mutane da suke zama na sunna cikin yarda da amana. Akasin haka kuma yanzu da ya zama zama ne mutum na son rai, ta iya yiwuwa matan bata damu da bin kalaman mijinta ba, ko kuwa shi mijin ba mai tausasawa ba ne nan ga matan shi da iyalan shi. Da fatan kuna dai fahimta. Na sani yau duk wanda kake ganin shi a yanayin da yake, duk inda kake ka kai haka, ka riga ka wuce stages na topic ɗina, ko kana cikin stages ɗin topic ɗina, ya za ka warware shi? Ko kana ciki ka riga ka wuce? In ka wuce, ya kai ka wuce? Ka biyo mu comment section ka ba mu, ka gaya mana saboda mu da ku duka mu amfana. In an yi magana mata da miji ɓangaren yaudara, ta iya yiwuwa ka auri mace baka san ɗabi'unta ba, baka san halayyanta ba. Na fara da mata. Baka san halayyanta ba, kai dai ka ganta bakatantan akan hanya, ta yi maka, ta kwanta maka, all this all that, shikenan an je an ɗaura aure. To a sa'ilin idan ba ka samu mace ce mai tsoron Allah ba, a lokacin duk wasu halayyanta da baka sani ba a baya, to a lokacin za ta kaso maka shi, ta shigo maka da shi cikin gidanka. Nan ne za ka fara fuskantar abubuwa daban-daban na rayuwa. Wato na farko dai shine idan mace ta kasance kun haɗu ne nan at once, don bincike na da kyau, an yi aure, ya zamana ta zo ta fara kawo maka halayya na cin amana, zai ta iya yiwuwa tana tarayya da wasu ne a waje, ko ɓangaren cin amanan da za ta yi maka, idan ka ajiye ta ɗauka ta siyar, ba future builder ɗinka ba ne nan. Ka ajiye ta ɗauka ta sayar, ko ta ɗauka ta bayar ba tare da izinin ka ba. Akwai kyautar da mutum zai yi mace ta gida da take yin shi ɓangaren kyauta wanda har ga Allah za ku samu lada, amma ƙila ta iya yiwuwa ita ba ta nan ɓangaren ba, ta dinga maka albazaranci, ko sirrinka baka da daman kai sirri da wannan mata taka. Sai dai ka ga ma gwammaci ka je kai da aboki, ko ka koma can ba, ko ka riƙe kayan ka in shine nan zai ending ɗinka ka yi shi. Sa'an nan kuma ta ɓangaren cin amana, ta iya yiwuwa da aurenka ka ji an ce sai abin ya zo maka abun ban mamaki, da aurenka ya zamana tana yaudaran ka, tana mu'amala da wasu. Abun nan yanzu ya zama ruwan dare, abu ne da ke faruwa, kowa ya sani. To meye dalili, me ke kawo shi? Shi dai na ɓangaren aure shine nan baka yi ƙwaƙƙwaran bincike a kanta ba, da wa take mu'amala kamun nan. Haka ita ma mace, ta iya yiwuwa sanda za ku yi aure ya zo mata da kuɗi, ya zo miki da kuɗi, all this abubuwa dai, don mu mata yanzu muna son kayan duniya, kayan ƙyale-ƙyale. To ya zo miki da kuɗi sati ɗaya, sati biyu, ki ce shi kenan. Iyayenmu na da in za a yi aure akan yi tsaurara bincike, in ma ba jihan ku ɗaya ba za a je, kai wasu ma har asalin tushen ƙauyen ku za su je, tushen ƙauyen wala shi namijin ko kuma mace. Amma yanzu kuma a'a, mace da ta ga namiji ya yi mata, ko da iyaye ba ta so, za su ta nuna masa cewa no, ita fa ita ta zauna da mutum ba wani ba. Sai in abu ya je bai mata inda take so ba, ta zo tana da na sani, tana faɗin kaza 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 kaza. Ta iya yiwuwa ya miki ƙaryan kuɗi, ke kuma mai son kuɗi ne nan. Ya nuna miki yau in ya zo da wannan motan, gobe da wancan motan, jibi da wannan abun nan. Ta ɓangaren ya zo miki sigan yaudara, bai zo miki sigan da zaki Amince da shi ba, da ki amince da buƙatar shi na soyayya. In ma son tsakanin da Allah, in kina son shi a haka, ki je ki aure shi. To bai zo miki a wannan sigan ba, ke ma da ke in ma mai kwaɗayi ce, kin bi shi ta nan ɓangaren. Ko ya iya zai iya yiwuwa ya zamana bayan ya aure ki yana can yana bin wasu mazan a yana bin wasu matan a waje. Abu ne fa da ke faruwa, mun fa san da haka. Kun sani, mun sani, kowa ya sani. To menene dalilin shi? Ya za a yi a magance shi? Ya kamata ya zamana a ce muna fahimtar junanmu, mu fahimci juna, tarayyarmu na yau da kullum. Kai, ba ma wanda za ka aura ba, ko da wani ne akan hanya, ka san yadda za ka yi hulɗa da shi. To yanzu kuma za mu je ga ɓangaren mu na biyu, wanda na ce alaƙa tsakanin masoya, wato saurayi da budurwa. Cin amana tsakanin saurayi da budurwa yanzu abu ne nan da ke nan yana wuta-wuta ma, ba ma ya yi yawa ba, yana wuta-wuta a ko'ina. Ta iya yiwuwa ita budurwan tana son shi, shi kuma baya son ta. Ko suna son juna a haka, zai iya ganin wata ƙawarta ya ji a'a, zai tsallake kanta. Bayan ƙila bai sani ba, ya rabu da sanyi ne zai faɗa zafi. Zai tsallaka kan wannan budurwar tashi ya je ga ƙawar nan nata. Ya ita yake so, ba tare da sanin ya cutar da wacce yake so, ya sa mata soyayyar shi a cikin zuciya ba. Ko ka ji ku gama soyayya shekara ɗaya, biyu, ku shekaru aro aro, daga baya ya zo ya gaya miki ai auren dole za a yi min, ko kuwa wani abu dai makamancin haka. Abu ne da ke faruwa a rayuwa. Ga mu mata kuma, ta iya yiwuwa kai baka da kuɗi, kai baka da kuɗi, kai kuma ba irin ita kuma ba irin ka take so ba. Tana son wanda zai dinga ɗaukan ta a sai mata designers, su je shopping nan, a je ƙasan nan. Kai kuma baka da kuɗi, daga ku je ƙauyen nan. Kina tare da ƙawa, maybe kin ba su amanna, kin yarda da ita, duk wani abu dai ke dai you are 100% sure of her. Wacce ita kuma shi ko even 0.1% bata ijiye miki na yarda ba. To a wannan ɓangare kuma zan ce muku yaudara ya fi tasiri ɓangare ga irin ɓangare namu na mata, ƙawa da ƙawa ya fi tasiri. Ta iya yiwuwa kina kwashe sirrikanki, kina zuwa kuma kina gaya mata. Ita kuma ba wacce ta ɗauke ki da muhimmanci ba ne, ta ɗauke ki ba komai ba ne nan, ƙila da wani abun da take so a wurin ki. Da zarar ta samu, tabbas mata suna buƙatar wani abu a wurin mace ƴar uwarsu mace. Ta iya yiwuwa hanyar da zai kai su ga wani wurin, ke kuma ko oho, ke kuma kin zama baki da tunani, sirrin ki baki riƙe ma cikin ki, kina kwashewa kina gaya mata. Duk da ya zamana akwai wanda ya kamata suna sanin sirrikan mu, but yanzu sai an haƙa, baka sanin wanda yake yi da kai na ƙwarai a zamanin da muke ciki. Kuma kun san da cewa tabbas wannan maganan haka yake. To bari in ɗan baku wani example game da ƙawance da nake muku bayani. A misali, a ce ƙawaye ne guda biyu, ta iya yiwuwa ɗayan ta ɗauki ɗaya da muhimmanci, ita kuma ɗayan bata ɗauke ta ba ko kaɗan. To sai ya zamana tana kwashe sirrikanta tana gaya mata, ita kuma ɗaya za ta kwashe sirrikan da ba a son su fita, ke ta ji shi ba a wajen gari ba, daga tsakiyar gari labarin zai fara. Ka rasa daga ina maganan ya fito. Ita tana jin kuma wacce ta yarda da ita ina ta ce ita a'a, ina ai ba wanda zai faɗi wannan kalma, ko wannan labari na bayar, ko wannan sirri na ba wanda zai faɗa, ko a'a, wance ba za ta faɗa ba, sai dai in wani ne ya faɗa. Akwai wanda ya san sanda kuka yi kuma still ba ma.